Ahlus sunna gidan hujja kenan, komai ga aya ga hadisi.
Mu abin da muke faɗa, manzon Allah in ya cece ka ya taimake ka. Sai ya zo ya ce shi ba maganan wannan yake yi ba, maganan ceto daban, maganan taimako, har ya kira mu da jahilai a gurin. Ni abin da nake so, kana ji na? Abin da nake so, shi yanzu wannan bawan Allah ya riga ya rasu, ya koma ya ga abin da ya aikata, an alkhairi ne ya gani, in sharri ne ma ya gani, ba haka ba ne? To abin da nake so, dan girman Allah, kai yanzu nake tambayanka, kana son taimakon Annabi Muhammadu ko baka so?
Ina son taimakon sa inda Allah ya ba shi ikon ya taimako.
A ina ne Allah ya ce ban ba wa manzon Allah ikon ya yi taimako ba? Akwai gurin?
To akwai inda Allah ya ba shi, akwai inda Allah bai ba shi ba.
Shine yau, wato kawo mana.
Inda ka zo ka kamar misali ka yi tuntube za ka faɗi, ai manzon Allah ba shi da ikon ya zo ya taimaka maka, za ka kira sunan Allah ne.
In ji waye ya faɗi haka? Yanzu wannan kai kake faɗa ko Allah ya faɗa ko manzon Allah?
Yanzu ni ne nake gaya maka kamar
A to ai magana ka ba hujja bace. Yanzu bari ka ji, alqaulu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu ulul irfani. A ina Allah ya ce in kun zo kun yi tuntuɓe kar ku kira annabi, kar ku nemi taimakon annabi, ku nemi taimako na? Ina Allah ya faɗa?
Uwa masu albarka, wannan bidiyo raddi ne zuwa ga Abul Fasadi Bauchi akan maganar da yake faɗa cewa lokacin da aka shiga jaraba ko musiba ko aka yi tuntuɓe, a ina Allah ya ce ko annabi ya ce kar a kira sunansa, a kira sunan Allah? To ga Ibn Kasir a hannuna. Farko ga tafsirin Ibn Kasir a hannuna. Za mu tafi cikin Suratul Baqara, aya ta 155 zuwa ta 157, bayan bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wata'ala ya ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Sai Allah ya ce: wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wata'ala ya ce: wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarabce ku, sai mun jarabta ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, Allah ya ce na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya na daga dukiya, wal anfusi, da rayuka, was samarat, da na 'ya'yan itatuwa. Kaga duka wannan jarabawa ce. Allah ya ce sai ya jarabce mu da jarabawoyi, ya jefo mana tsoro, wani lokaci ya jefa mana yunwa, wani lokaci ya jefa mana tawayar dukiya, wani lokaci rayuka, wani lokaci 'ya'yan itatuwa. Sai Allah ya ce wa annabi: wa bashiri sabirin, ya Muhammad, ka yi bishara ga masu haƙuri. Wace bishara za ka yi musu? Suwaye kuma masu haƙurin? Sai Allah ya ce wa annabi: allazina idza asabatu musibatun, su ne waɗanda idan wata jarabawa, ita ce musiba, ta shafe su ko ta same su, ƙalu, Allah ya ce za su ce. Kaga an kawo fi'ili madi amma yana nufin mudari'i, ba sun ce ba, za su ce. Za su kira sunan Annabi Muhammadu ne a wurin. Sai Allah ya ce: inna lillahi, lalle mu daga wurin Allah muke, wa inna, kuma lalle mu, ilaihi, zuwa ga shi Allah ɗin, raji'una, za mu koma. Sai Allah ya ce: ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, waɗannan bayi na Allah waɗanda in suka shiga musiba ko jarabawa ko mai ƙanƙantarta za su yi istirja'i, su kira sunan Allah. Allah ya ce suna da wasu wato gafara, shine salawatu, gafara daga wurin Allah Ubangijinsu, wa rahma, da kuma rahama, wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya ce kuma waɗannan su ne shiryayyu. Sai Ibn Kasir ya kawo bayani, ya ce: wa qad warada fi sawabil istirja'i inda al-masa'ibi. Ya ce haƙiƙa hadisai masu yawa sun zo waɗanda suke magana akan ladan idan musiba ta samu bawa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce ahadisu kasira, akwai hadisai masu yawa. Famin zalika ma rawahu al-Imam Ahmad. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin da Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗin shi. An Ummi Salamata qalat, daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin matayen Annabi, ta ce: atani Abu Salamata, mijina Kafin in auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira Abu Salama, ya zo min wata rana min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, daga wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ya ce: laqad sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qawlan sarurtu bihi. Haƙiƙa na ji wani zance daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda na farin ciki da shi. Qala, sai ya ce, annabi ya ce: la yusibu ahadan minal muslimina musibatun, babu wani ɗaya daga cikin musulmai wanda wata musiba, jarabawa ko mai ƙanƙantarsa za ta shafe shi, falyastarji'u inda musibatihi, yayi istirja'i yayin wannan jarabawa ko musiba, ma'ana ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine al-istirja'u. Summa yaqulu, sa'annan sai ya ƙara da cewa: Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan jarabawa da ka jarabta ni da ita. Wakhluf li khairan minha, Allah ka maye mini da mafi alkhairin wannan jarabawa. Illa fu'ila dhalika bihi, face Allah ya masa haka, ya aikata masa haka, Allah zai bashi. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama zai ce: fa hafiztu dhalika minhu, sai na haddace wannan daga mijina. Falamma tuwfiya Abu Salamata, yayin da mijina Abu Salamata ya rasu, istarja'tu, sai nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qultu, sai nace: Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan jarabawa da ka jarabce ni ta rashin mijina. Wa qluf li khairan minha, Allah ka maye mani da mafi alkhairin wannan jarabawa. Summa raja'atu ila nafsi, sai na a cikin raina ina cewa, fa qultu, nace: min aina li khairun min Abi Salamata, ina zan samu miji mafi alkhairi daga Abu Salama da ya rasu mijina? Falamman qadat iddati, yayin da iddata ta ƙare, ista'azana alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nema masa izini cewa yana so ya aure ni.